Majalisar Dokokin Kano ta ce ko da gudunmawar jami'an tsaro ko babu, gwamnatin jihar Kano za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Asabar mai zuwa kamar yadda aka tsara. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawal Hussaini Dala ne ya bayyana hakan, inda ya ce umarnin da kotun tarayya ta bayan na cire shugaban hukumar zaɓe ya ci karo da hukuncin da kotun mai shari'a Nura Ma'aji ta yi na dakatar da jam'iyyu sama da 10 daga kalubalantar gudanar da zaɓen. Hussaini Dala ya ce kamar yadda hukuncin kotun kolin ƙasar nan ya nuna buƙatar kowace jiha ta gudanar da zaɓe kafin ƙarshen watan da muke ciki, jihar Kano ma ba za ta fasa gudanar da nata zaɓen ba. Wannan na zuwa ne bayan da babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta dakatar da hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC daga gudanar da zaɓen ƙananan hukumi a ranar Asabar mai zuwa. Tsohon gwamnan Kano kuma tsohon sanata Malam Ibrahim Shekarau ya fara jagoranta wata tafiya domin tabbatar da samar da shugabanci na gari a Najeriya. Wata tawaga da tsohon gwamnan ya jagoranta zuwa birnin Abeokuta ta ziyarci tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo da tsohon ministan tsaro Theophilus Yakubu Danjuma domin tattaunawa da samun shawarwari akan manufarsu. Bayan kammala ziyara a Lagos, tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta RFI Hausa cewa babban dalilin da ya sa suka fara tuntuɓar masu ruwa da tsaki shine domin nemo masu tunanin samar da shugabanci na gari ba kawai a yankin arewacin Najeriya ba har ma da ƙasar baki ɗaya. Shekarau ya ce a cikin tafiyar da suka fara suna son su zaburar da al'umma tun daga matakin mazaɓa har zuwa matakin ƙasa domin su gano waɗanda za su yi musu adalci kuma su tallata su a ba su dama a shugabancin Najeriya. Da farko dai sai da tsohon shugaban na Najeriya ya bayyana rashin jin daɗinsa dangane da yadda rarrabuwar kai tsakanin 'yan ƙasar ya jawo wa ƙasar kuma baya, wadda ita ce jagora ga ƙasashen baƙaƙe. Da dai kuma Chief Obasanjo ya ce duk da waɗannan matsaloli da ƙasar ke fuskanta, har yanzu yana da kyakkyawan fata a kan Najeriya, yanda har za mu iya yin waiwaye mu kalli abin da ya ɓaci sannan mu gyara. Ofishin hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA ƙaramar hukumar Rogo ya ƙaddamar da gangamin wayar da kan masu riƙe da masarautun gargajiya da ƙungiyoyin al'umma da limamai da sauran al'umma kan sabon taken ƙasa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu amince da shi a kwanakin baya. A cewar jami'in hukumar NOA mai kula da ƙananan hukumar Ahmad Balaraba Musa, gwamnatin tarayya ta yanke shawarar dawo da tsohon taken Najeriya ne a wani ɓangare na ƙoƙarin farfaɗo zamantakewa tsakanin 'yan ƙasa. Ya kuma buƙaci jama'a da su rungumi taken tare da kiyaye kimar kishin ƙasa da gaskiya da riƙon amana, mutunta kai da abin doka da oda kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Ahmad Balaraba Musa ya ƙara da cewa hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa ta himmatu wajen ganin al'umma ba a bar su a baya ba a duk sabbin manufofin da gwamnatin tarayya ke bujiro da su domin amfanin 'yan ƙasa kai tsaye. Gwamnatin jihar Kano ta alƙawarin gina rundunar tsaro ta Civil Defense cibiya ta musamman domin amfani da ita wajen bunƙasa shirin nan na tabbatar da tsaro a makarantu a ƙoƙarinta na inganta ɓangaren ilimi a faɗin jihar. Kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa ne ya bayyana hakan yayin taron wayar da kai na wuni ɗaya da rundunar tsaro ta Civil Defense ta shirya ɗalibai da mahukunta wasu daga cikin makarantun jihar nan. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun gudanar da wani taro a daren jiya domin magance rigingimun cikin gida da suka addabi jam'iyyar. Babban abin da taron ya mayar da hankali a kai shine batun da ya dabaibaye shugaban riko na ƙasa Ambassador Umar Damagun, wanda matsayinsa ya haifar da baraka a cikin jam'iyyar. Gwamnonin sun kuma tattauna kan taron kwamitin zartarwa na ƙasa INEC da za a yi a gobe, wanda ake sa ran zai yanke shawara kan makomar Damagun da kuma magance wasu batutuwa masu mahimmanci da suka shafi jam'iyyar. Gwamnonin da suka halarci taron sun haɗa da Bala Muhammad Bauchi, Siminalayi Fubara Rivers, sai Dauda Lawal Zamfara, Saleh Muftan Plateau da Ademola Adeleke da ke Osun. Sauran manyan masu ruwa da tsaki da suka halarci taron sun hada da Damagun, tsohon shugaban majalisar dattawa kuma shugaban kwamitin amintattu na PDP Adolphus Wabara, sai Samuel Anyanwu, sai Ahmad Yayari Muhammad da Debo Ologunagba da sauransu. Gwamna Bala Muhammad yayin da yake jawabi ga masu ruwa da tsaki a wajen taron na sirri ya fahimci cewa wannan ba taron gwamnonin PDP ba ne, taron masu ruwa da tsaki ne na PDP da nufin warware matsalolin cikin gida da jam'iyyar ke fuskanta. A wani ci gaban labarin kuma, jam'iyyar PDP ta ɗage zaman kwamitin zartarwar na ƙasa daga ranar 24 ga watan Oktoba zuwa 28 ga watan Nuwamba. Gwamna Bala Muhammad na Bauchi ne bayyana haka a lokacin da yake karanta sanarwar da ƙungiyar gwamnonin PDP ta fitar a ƙarshen taron da aka kira wanda suka gudana a daren jiya Talata. Gwamna Bala Muhammad, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar ta PDP, ya bayyana cewa tun daga taron tuntuɓar juna na ɓangarori daban-daban na jam'iyyar PDP ta yanke shawarar cewa taron kwamitin zartarwar Da aka shirya gudanarwa tun a ranar 24 ga watan Oktoba ya koma 28 ga watan Nuwamba. Ya ce an ɗage zaman ne domin tabbatar da cewa jam'iyyar ta shiga zaɓen gwamnan jihar Ondo wanda za a gudanar a ranar 16 ga watan Nuwamba, da kuma shirin da suka yi na ganin ɗan takararsu ya samu nasara a jihar. Al'ummomin wasu garuruwa shida na yankin ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina sun ce suna cikin halin kaka na kayi sakamakon harajin naira miliyan 10 da 'yan bindiga suka ƙaƙaba musu, baya ga har-haren 'yan bindiga ke yawan kaiwa ga garuruwansu, suna kuma sace mutane da neman kuɗin fansa tare da kwasar dabbobi da sauran dukiyoyi. Wata majiya ta shaida a kafar BBC cewa yanzu haka akwai mutum fiye da 20 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su tare da neman biya kuɗin fansa. Bayanan da BBC ta tattara sun ce 'yan bindigan suna hana jama'ar garuruwan da abin ya shafa sakat, har abin ya kai ga hana jama'a zuwa aiki gona. Yayin da aka tuntuɓi Dr. Nasir Ma'azu, kwamishinan tsaro na jihar ta Katsina, ya yi bayanin cewa akwai wani lokaci da 'yan bindigar suka fafata da sojoji, kuma har ta kai ga sojojin sun fatattake su tare da ƙwace musu babura, don haka yana zargin ramuwar gayya ce 'yan bindigar ke yi a kan jama'a. Dr. Ma'azu ya ce gwamnatin na yin ƙoƙarin bakin ƙoƙarinta domin magance wannan matsala, amma a matsayin wani mataki na wucin gadi da jami'an tsaro ke yi wa manoma rakiya har zuwa gonaki da kuma tashin su na tsawon wata guda. Mai martaba Sarkin Kaltungo kuma mataimakin shugaban majalisar sarakuna na jihar Gombe, Injiniya Sale Muhammad Umar, ya miƙa kayan tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno. Sarkin ya miƙa kayan tallafin ne ga mai martaba Shehun Borno Dr. Abubakar Ibn Umar El Kanemi a madadin masarautar Kaltungo. Tallafin wani shiri ne na rage wa waɗanda ambaliyar raɗaɗin wahalar da suka tsinci kansu. Kayan tallafin sun haɗa da barguna 182 da turamen atamfa 156. Kayan tallafin sun haɗa da barguna 182 da turamen atamfa 156 da shadda 50 da auduga yara 5,200 da kofuna 60 da botiki 24 da rariya 24 da botiki 24 da tukwane guda 20. Sauran kayan sun haɗa da murhu maram hayaki tare da turame da taɓarya da buhuna hatsi bakwai da zannuwan gado da sauransu. Shehun Borno ya gode wa sarkin kan tallafawa al'ummar jihar da suka tsinci kansu a tsaka mai wuya sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwa da ta same su. Ya kuma bayyana cewa tallafin zai taimaka matuƙa da jama'ar masarautar Borno. Shehun Borno ya kuma yi addu'ar samun haɗin kai tsakanin masarautun biyu.